Kuma ya sama.
Yana Sunana Abubakar Usman.
Ka gabatar mana da kanka.
Sunana Abubakar Usman.
Shekarunka?
Shekaruna 23.
Me sana'arka?
A Caba.
To me ya kawo ka nan?
Abin da ya kawo ni nan ranar
A menene alaƙanka da waɗannan?
Ba shi ne ba mu labarin mana daga farko.
Abin da ya kawo ni nan ranar Monday da daddare, ina asibiti da matata, ma'ana tana kan gwiwar kan aihuwa. To yayanta ya kira ni ya ce min da Allah da Annabi in zo ni gida, in zo in ɗauki yata Ummu Salma, Allah ya mata rasuwa.
Yayar wane?
Shi yayan budurwata. Ya kira ni ya ce Ummu Salma Allah ya mata rasuwa, in zo in ɗauki gawar yata. Sai na ce mishi okay, to shikenan ina zuwa. Bayan ɗan wani lokaci sai ya sake kira na, sai in ce mara ya ƙara min haƙuri ina zuwa. To lokaci mata tana asibiti kuma na gani kaɗai ne a wajen, baran samu lokacin zuwa ba, sai na kira shi da kaina. Sai na ce mata Allah da Annabi ya mun uzuri, ya yi haƙuri, matata tana lebo, don haka ya yi haƙuri na gama dan zo. Sai ya ce min a'a, wannan uzuri na ne. Sai na ce mar okay, to shikenan ba matsala. To na dawo gida, na zo na ɗau abu don koma asibiti, sai kawai na gan shi ya zo a mashin, ma'ana da shi da gawar yarinya. Da ya kawo min ita sai ya bani ita, da ya bani sai ya juya sai ya tafi.
Ka karɓa da ba?
Eh, na karɓi gawa. To da na karɓi gawa a lokacin na rasa yadda zan yi, ma'ana na je gidan yayana ban same shi ba, sai na dawo da gawa. Da na dawo da gawa sai na ajiye ta a masallacin anguwanmu a cikin harabar masallaci.
Da misalin ƙarfe ne baka gawa, kuma misalin ƙarfe ne ko masallaci?
Ya bani misalin tsakanin 8 zuwa 9, ni kuma na kai gawa masallaci zuwa 9 da ɗan wani abu na dare.
Na safe ko na dare?
Ka gaya ma
Me yasa baka kai gida ka ajiye baka kai?
Wa ka samu?
Eh, ban samu kowa ba.
Amma ka gaya ma wani?
Eh, ban gaya wa kowa ba.
A haraba ka aje ko a cikin masallaci?
A cikin harabar masallaci na ajiye ta.
Me yasa kai ga masallaci?
Na kai ta masallaci ne saboda ina tunanin a nan aka fito sallah za a iya mata sutura, maimakon in je in walakanta ta kenan.
Da farko kana da aure kuma sai gashi ka biyo ƴar wasu ka mata ciki har an haihu. Me ya faru haka?
Eh, kafin na yi aure ne muke soyayya da wannan, bayan kuma wannan kuma sai na yi aure da
Me
Me yasa
Me yasa baka
yasa baka aure wannan din ba?
baka aure ta ba?
A lokacin mun yi magana da in aure ta, ta ce min a'a, tana da wanda take so za ta aure shi.
Bayan kun aihu kenan.
Eh, bayan mun aure.
To yanzu gashi ce.
Gaskiya ba abin da ya faru da ita, saboda a mace aka kawo min ita kuma a mace na ajiye ta. Daga nan kuma gaskiya ba abin da na ƙara sani a kai.
Me yasa baka gaya ma wani ba?
Tunda ka aminta cewa ‘yarka ne, ka aminta cewa ‘yarka ce har ka karɓa, me yasa baka ajiye gawar a gidanka ba zuwa washe gari ka kai ta masallacin ka je ka ajiye ta kawai?
Saboda lokacin a gida ba kowa, ina tare da matata a asibiti.
Baka da iyaye ne?
Kai din ba za ka iya kai ta ba kenan?
Me yasa ba za ka ajiye ta a gidanka ba?
Iyaye.
Baka da yanwa.
Yawwa.
Ina da 'yan uwa.
Ka sanar da limamin gari?
Ban sanar da limami ba, kuskuren da na yi kenan da ban sanar da kowa ba.
Mai anguwanku ba? To an ga jini a jikinta har ta gabanta. Shin me alaƙan wannan jinin da kuma mutuwarta?
Gaskiya mutuwar ta na sani, ni ban san wani jini da yake gabanta ba.
To ga shi kake kana hannun 'yan sanda, ya kake ji?
Ka san ba za ka aure ta ba. Ka san ba za ka aure ta ba. Ya maganin ciki, ya aka yi?
Eh, bayan mai faruwa ta faru shekara 2 da ya wuce, akwai yarjejeniya da muka yi da 'yan social welfare. Daga nan kuma aka ci gaba da kula da ita har zuwa.
Wa yake kula da ita? Kai ne ko kuma social welfare ɗin suke kula?
Eh, ina kula da ita jifa-jifa haka saboda yanayi na rayuwa, yau ka samu gobe ba ka samu ba. Wani lokacin na samu na kan je, wani lokacin in ban samu ba na kan ɗauki lokaci ban je ba.
Wancan matan kan 'ya'yanku nawa?
‘Ya'yana biyu da ita.
Akwai abin da ka rasa a gurinta ne?
A'a, ban rasa komai ba.
Yanzu daga a nan gurin menene saƙonka ko kuma me fatan ka na ƙarshe?
Eh, fata na na ƙarshe a nan shine da farko dai abin da zan ce shine abin da mutane suke tunani ba shi ba ne. Zahirin gaskiya ga abin da ya faru shine wanda muke bayani a kansa. Bayan haka kuma gaskiya ba wani abu da muka sani bayan wannan. Ya abin da zan iya cewa.
Me yafi baka na me yafi baka takaici a cikin wannan al'amari da kama ka da aka yi da cikin da kai aka aihu da waye waye duk, me yafi baka takaici a cikin wannan lamarin?
Da mutuwar.
Ni abin da ya ban takaici da haushi a raina Ajiye yarinya da na yi a masallaci na tafi na batta, wannan shi kaɗai ma ya hana ni bacci a ranar.
Kana so ka tada husuma ne yasa ka je ka ajiye a masallaci?
Ba na so in tada husuma, ba na so kuma in tada fitina. Na ajiye ta ne a nan saboda ina tunanin nan shine zai samu mafita ko sauƙi a wajena a tunanina da na kai ta wannan masallaci.
Ko baka tunanin
Yanzu gaskiya ina jin rashin daɗin wannan faruwar abu, ba na jin daɗi.
Amma shekaran da ya wuce ɗanka ya rasu kuma an mishi jana'iza, kowa ya sani, amma to me yasa ka ɓoye wannan?
Eh, shekarar baya matata ta aihu, ta samu ɗa namiji, wanne bana nan an ɗauke shi an kai shi makabarta.
To me yasa wannan baka mata sutura irin wannan?
Eh, wannan na yi kuskure na rashin mata sutura da ban kai ta makwancinta ba.
Sunana Aminu Adamu daga Bauchi State, Ningi Local Government.
Aminu, ga ka a nan cikin rundunar 'yan sanda ta jihar Bauchi.
Kwarai kuwa. Sana'a na shine sai da magani, chemist nake yi.
Da license ne ko?
Eh, ina da license, na gama College of Health Technology 2008. Sannan na samu problem na result, na je na gyara after 3 years.
Me ya kawo ka hannun 'yan sanda?
Abin da ya kawo ni shine wannan wadda ta zo ta yi bayani yanzu, Lauratu, yarinyar ta ba ta da lafiya. Ta zo ta same ni misalin ƙarfe 6:30 ranar 12 ga wata, a ranar 2 ga watan 11. Ta ce mun gashi ta kawo yarinyar ta, jikinta yayi zafi, tana amai da gudawa. To abin da nake gudu shine amai da gudawa yana ɗaya daga cikin cututtukan da ake ɗauka cikin gaggawa. Sai na ce to ni ina baki shawarin ki kai yarinyar nan asibiti saboda kar wani ya sake kamuwa bayan yarinyar nan. Sai ta ce to ita yanzu duk gaskiya na farko ba ta da kuɗi. Sai na ce to yanzu ya yake so a yi? Ta ce dan Allah na taimake ta na ba ta first aid, abin nufi na ba ta taimakon gaggawa kafin Allah ya kai mu gobe da safe, tun da ba su da komai su kama ɗan abin da suke da shi su sayar su ɗauki yarinyar su kai ta asibiti. Sai na ce to ba damuwa. Sai na je na sa mata ruwa IV Flagyl da Ringers. Shine IV Flagyl wanda ya control kashin, Ringers zai dan supporting din ta samu ƙarfi a jikinta. Bayan da na saka mata nace to idan Allah ya kai mu gobe da safe ku ɗauki yarinyar nan ku kai ta asibiti saboda kar a je wani ya sake kamuwa da wannan cutar. Daga wannan kuma ban sake ni ban tuntuɓe su ya yanayin jikin yarinya ba, su kuma ba su dawo sun zo sun mun bayani ya yanayin jikin yarinya ba, tunda na riga na ba su go ahead, in Allah ya kai mu gobe su kai ta asibiti. Iya abin da na sani.
Kamar shi wannan ruwan da aka bayar a ɗaura mata ɗin, adadin ka san adadin lokacin da zai ƙare, kuma wa ya kamata ya cire?
Wanda ya kamata ya cire, na director ɗinsu, saboda lokacin ina da wani aiki, sai na ce to idan aka yi su cire shi, in ya kai rabi su cire, idan suka cire shikenan sai su bari gobe da safe su tafi da
A tsarin aikin likitanci ya yarda da wani wanda ba likita bai iya cire kamar ruwan an ɗora ma wani?
A'a.
Ganin cewar wannan lamari ya faru, ana ganin cewar wannan sakacin ya biyo bayan ka saboda abin da kai, kana ganin cewar hakan ya tabbata?
Na menene?
Wannan
Mutuwar yarinyar yana da alaƙa
da wannan ruwan da ka daura, kana ganin hakan ne?
Gaskiya ba haka ba ne. Dalili shine sai bayan kwana 2 da sa ruwan sannan sai aka neme ni aka ce min yarinyar ta rasu.
To kai yanzu kai ka ce kai me ka karanta?
Community health extension worker.
Ciwo ke so. Ciwo ka karanta kenan.
Eh.
To a cikin aikinka na gwarancin aikinka ya baka dama idan shi patient bai da lafiya ba za ka yi recommending a kai shi wajen likita ba? Ya baka dama ka riƙe shi ka sa mishi drip ko wani abu?
Eh, aikinmu ya ba mu dama idan mutum ya zo shi ba shi da lafiya, jikinsa ya tsanani, ka ba shi first aid kafin ya tafi asibiti, saboda wani lokacin ƙarancin rashin ba da first aid din akan lokaci yana jawowa a rasa rayuwa.
To ga yarinyar nan an same ta a cikin masallaci kuma an same ta da jini yana fita daga hancinta, daga bakinta, daga gabanta. Ana kyautata tsammanin kamar an mata fyaɗe. To kai a matsayinka na wanda ƙwararren likita za mu ce kenan ko ƙwararren YouTube, to me za ka iya cewa kamar lokacin da aka kawo ta da kai examine ɗinta baka ga alamar na penetration ko kuma wani abu ba haka?
Gaskiya ban ga wani alama a gabanta ba, saboda shi amai da gudawa ba shi da halaka da gaban mace. Tunda ba shi da halaka da gaban mace, kaga it's not bai kamata a ce sai na je ina buɗe gabanta ina duba menene a ciki ba, saboda yanayi na rayuwa wani ya ɗauka wani abu ne daban. Ni abin da suka mun complain shi na duba, kuma shi na ba su first aid a kai, na kuma ba su shawarin a kai shi asibiti.